Da wannan muke kira zuwa ga jagororin wanda Allah ya bayyana jagoranci, ku daina yarda sakarkaru wawaye, mutanen da ko tsarki ba su iya ba, suna kawo muku wasu dokoki ku tilasta 'yan ƙasa ku su aikata wa'annan ababen. Na rantse muku da Allah, idan kuka kuskura aka kawo muku abun da ya saba makarantarwar Allah da sunnar Annabi Muhammad, da kai daga karɓa da wanda ya yi vote kin wannan loi kin, idan aka je gaban Allah kun tsine wa juna. Allah ya kare mu. Tun bata kai haka ba, don duk duniya mai sauƙi ce, saboda kai député da kake a assemblée, kake zaune a kujera a majalisar dokoki, kafin ka zauna wannan kujerar an yi mutane bila adadin sun fice wannan kujerar. Wani ba kai sunan shi ba a wannan kujerar, kuma yau babu shi a wannan kujerar, ya tafi ya barta. Shi kanshi shugaban majalisar kafin sa ba shi ba ne, wasu ne a kanta suka tashi suka barta. Kai ba shi ba, shugaban ƙasar ma kafin yayi 10 sun hauko, 10 aka yi a ƙasar nan, shugaban ƙasa 10 aka yi, duk sun tafi sun barta. Daga kada ka yarda, kada ka yarda makiya Allah Turawa su sa ku gaba, a baku wani abu na 'yan kuɗi, a zo ana buɗe muku idanu, a sa ku ku rakkada ba hannu akan abun da yake musiba ce wa al'ummarku. Amana ce, amana ce. Allah ya amintar da ku, ya ba ku jagorancin wannan al'ummar, kuma Allah ya ɗora muku kiyaye ababe kamar haka: kiyaye mutuncin su wajibi ne, kiyaye addinin su wajibi ne, sannan kuma tsare dukiyar al'umma da lafiyar su wajibi ne. Allah ya ɗora akan shugabanni. Idan ba ku yi ba, wallahi Allah zai tambaye ku. Mu iya namu kawai mu faɗa muku, amma wallahi 'yan majalisar dokoki mu su sani, wannan nasiha ce zuwa gare mu baki ɗaya. Wallahi kusan cewa wa'annan talakawan da suka rabbaɗa muku hannu suka zaɓe ku, idan ba ku yi abin da suke da buƙata gaban Allah, kun amsa tambaya gaban Allah. Wallahi kun amsa tambaya gaban Allah. Ba a ran nan tube ka baka da rigar, balantana rigar majalisa. Wallahi baka da wata rigar kariya gaban Allah. Kariyar ka guda ce, ka zo da imani kawai. Kariyar ka guda ce, ka zo da imani. Ba ruwan Allah da majalisar ka, ba ruwan Allah da matsayinka, domin matsayin ƙarshe shine gun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da ka duk mai matsayi Allah ya ara maka ne ka jagoranci wannan al'umma, kuma idan ka je kiyama sai Allah ya tambaye ka. Irin abin da ke faruwa a irin wannan ƙasashen, ana wasa da hankalin musulmi, kamar ba ɗiyan musulmi ba, kamar uwayenku ba musulmi ba ne, kamar ba ta hanyar aure aka aihe ku ba, kamar ba ku san darajar da kimar addinin musulunci ba. Ni yi amfanin zuwar umar ku da aikin hajjin ku? Ni yi amfanin sallar ku da kuke a cikin al'umma idan ba za ku iya kare addinin musulunci ba? Ni bai da amfani, bai da amfani. Allah ya kare mu. To Allah yake cewa a ranar ne, ranar alkiyama, istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, wa'inda aka bi jagororin sun yi bara'a da wa'inda suka bi su. Allah ce wataqat wa ra'awul azab, sun ga azabar Allah kila muzu, dan Allah zai nuna musu tabbata ga wurin da za a kai su. Allah ce wataqatta'at bihimul asbab, kuma duk wata alaka da alliance, Allah ce ranar ta yanke, ta yanke, babu wata alliance, babu wani party, babu majority, babu wata adawa. Ranar Allah ce taqatta'at, komai ya kare wallahi. Allah ya datar da mu. Sai Allah yake cewa wa qala alladhina taba'u ko wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Wa'inda suka yi da'a da wa'innan jagororin za su ce law anna lana karra, law anna lana karratan, ina ma a ce za a maida mu duniya, ina ma Allah zai sake lalawa a maido mu gidan duniya, fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, mu barranta, mu yi baram-baram, mu tsine ma juna, mu raba gari da su kamar yadda suka barranta da mu a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai Allah yake cewa kadhalika yurihimullahu a'maluhum hasaratin alaihim, kamar dai haka ne Ubangiji yake nuna musu ayyukansu su kasance hasara, wato nadama gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, suna cizon yatsunsu gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala.